إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أكونيكي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ناقتو يا كما تأشقاء قارة ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدة قوة بيو watan safar hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya zo daidai da 29 ga watan bakwai a Gregorian kalanda 2026. Wannan shine kaset ɗinmu na uku daga cikin karatuttukan littafin Asab'ul Mubiqat, wato miyagun zunubai guda bakwai. Turawa suna ce musu the destructive seven, ko abubuwa guda bakwai masu hallaka ɗan adam, na Muhammad Hassan Al-Misri. Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama ya gafarta masa. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a mun ɗauko karatu, malam ya fara mana magana akan mugun zunubi na farko, shine ashirku billah. Malam ya ɗauko mana mecece ma'anar shirka. Mun kawo wasu ayoyi da wasu hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lokaci ya ƙure mana, wanda za mu tashi kan hadisin Mu'azu dan Jabal. Haka ne? Haka ne yadda muke ga wanda suka bi littafi. Sheik, hadisin Mu'azu dan Jabal za mu tashi ko dai? Eh, shine na Mu'azu dan Jabal, wa an Mu'azu bin Jabal, ko abin abujin hadisin Abu Zarri za mu tashi ko? Ok, na'am, hadisin Abu Zarrin za mu tashi. Mun karanta hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Wa ana Abi Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu qala, kama fi sahihaini, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: atani Jibrilu fabasharani annahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. Daga sahabi Abi Zarr al-Ghifari, dan kabilan Gifar ne, wanda wannan sahabi yana daga cikin sahabbai 'yan kundun bala. Lokacin da ya zo ya musulunta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tarihin musuluntarsa akwai ban sha'awa da ban mamaki da burgewa, domin kabilarsu wata kabila ce fitinanniyar kabila, mana rigimammiyar kabila, kabilar da za ta iya shekara 40 tana yaƙi akan kaza ko akan koyi ƙwaya ɗaya saboda tsabar rigimarsu. To shi yasa a musulunci akan so irin wannan rigimammun su zo su karɓa addini, saboda idan suka zo suka karɓa addini, babu uban shegen da zai ƙara taɓa ku. Ina fata an fahimci magana. Komai rashin hankalin mutum dole ya saurara muku, saboda ya san cewa yadda duk yake jin da rigima, to akwai irinsa wanda suka fi rigima a cikin addinin. Don haka dole ya saurara muku. Lokacin da ya zo ya musulunta, farko tukunna gidan Sayyidina Ali ya fara zuwa. Shi ma Sayyidina Ali haɗuwa suka yi a Ka'aba. Ya ga wuni guda mutumin nan babu inda ya je. Ƙarshen yini sai ta ya ce, "To bawan Allah, tunda babu wanda ka zo nema baka same shi ba, zo mu je in baka abinci mana." Sai kai ya bashi abinci. Washe gari ya kwana, washe gari ya dawo gindin Ka'aba ya zauna. Sanda suka yi haka sau uku da Sayyidina Ali, sai ranar ya ce masa, "Ni kam waye ne kake nema ne kam?" Ya ce masa, "Gaskiya ba na so, dan a lokacin in ka ce Annabi ka zo nema, to kafin ka rufe bakinka sun kai ka lahira. Kana cewa Muhammadu, kafin ka ce Rasulullahi sun aika ka." To sai ji tsoron ya faɗa Sayyidina Ali, dan bai san Sayyidina Ali shi ma irinsu ne ko kuma shi musulmi ne ba. To shine da ya gaya mar wannan karamcin har guda uku. To a ranar na huɗu sai ya ce masa, "Bawan Allah, na ga kai mutumin kirki ne, dan baka amanar kaina, ka ji tsoron Allah. Shin tsakaninka da Allah, in na faɗa maka me ya kawo ni Makka, ba za ka cutar da ni ba?" Ya ce, "Wallahi ba zan cutar da kai ba." Ya ce, "To na zo neman Annabi Muhammadu ne, ina so in musulunta." Sai ya ce masa, "To ka zo gidan sauƙi."
Ya ce zan raka ka har gurin manzan Allah, amma da sharaɗi. Ya ce mu kaga mun yi ƙaurin suna a gari, duk inda na ga dama zan shiga a garin nan, ko ba wanda isa ya taɓa ni. Ka san wargi ma wai guri ya samu, ko ba haka bane? Duk wanda kaga yana shegantaka, to ya samu wanda zai mar shegantaka ya zauna lafiya ne. Na fata kun fahimci magana. Amma idan ya gamu da wuket irinsa, ko motsi ba zai yi ba, ko wanda ya fi shi zan iya kwatar ka ba. Ya ce amma ga shawara, zan kama hanya ina tafiya, duk inda ka ga na jefa dutse to ka yi wannan gurin, ita ne kwanar da za ka shiga. Idan ka ga na ɗan ƙara yin kwana na jefa dutse wani ɓangare, inda na jefa dutsen to ka yi nan gurin, ni kuma za mu haɗu ta can gaba. Yawwa, ya ce da haka da haka har mai iso zan jefa ma dutse ƙofar gidan da annabi yake ciki, kawai sai ka faɗa. Ina fata an fahimta. A lokacin yana gidan Arkam Ibnu Abi Arkam, shine gidan da ake cewa Darul Arkam. Darul Arkam da kuke ji an kafa makaranta mai wannan sunan, sunan gidan wani sahabi ne da aka ɓuya ake addinin musulunci a garin Makkatul Mukarrama lokacin musulunci bai gama bayyana ba. Shine wasu suka ɗauki sunan suka sa sunan makarantarsu cewa Darul Arkam. Ina fata an fahimta. To shine suka taho, sai na Ali idan yana so ya sha kwana can sai ya jefa ma dutse ta nan, sai ya yi can, shi kuma sai nan, dan daga an gane tare da Sayyidina Ali suke tafiya, to shi ma Sayyidina Ali ba zai iya kwatarsa ba. Dan haka har suka je ya gane gidan da annabi yake, Sayyidina Ali ya mar ishara sai ya shiga. Yana shiga ya zo ya faɗi gaban manzon Allah ya gaisuwa, ya ce ya Rasulullahi, na sha wahala kafin in same ka. Ya ce me yake tafa da kai? Ya ce ni sunana Abu Zar, dan ni dan kabilan Gifar ne. Ya ce yanzu tukunna kafin duk wata bayani a ban kalmar shahada tukunna. Aka ba shi kalmar shahada ya karɓa. Bayan ya karɓi kalmar shahada sai ya ce ya Rasulullah, ya na gan ku duk kun yi tsago-tsago a nan, ba za ku iya fita ku yi addini ba ne? Ya ce waye isa ya fita a garin nan ya bayyana addinin musulunci? Ya ce an ka fita nan ka bayyana kai musulmi ne, to sunan ka gawa. Sai ya ce ni ko wallahi sai na je jikin Ka'aba na yi kalmar shahada. A lokacin duk manyan kafiran Makka suna jikin Ka'aba. Manzo Allah ya ce don Allah ka rufa mana asiri, kar ka jawo mana rigima. Ya ce ya rantse da Allah sai ya fita ya yi kalmar shahada, babu abin da zai hana. Ya ce ta ya za a yi mu yi in dai addinin nan akan gaskiya muke, don me yasa za mu ɓoye shi? Ya ce ba wani maganan ɓoyewa. Manzo Allah ya ce ka dakata ka bari sai mun yi ƙarfi. Ya ce ina, kafin a ankara ya yi but ya fita waje. Sanda ya je tsakiyar Ka'aba ya ce ashhadu Allah, da ƙarfin tsayayin da ake kwarma kiran sallah, ashhadu Allah ilaha illallah. Ai kafin ya je shahada ta biyu suka fara dukan shi, ridididididi, duka mai naushi, mai sanda, mai adda, mai waye, suka bar jina-jina. Sayyidina Abubakar ya zo wucewa ya ga suna dukansa, ya ƙwace shi. Sanda aka yi haka sau uku, a na uku dai sai ya ce musu to kun san wannan wa kuke duka? Suka ce a'a. Ya ce wallahi tallahi in ya koma gurin kabilarsu ya gaya musu cewa kun dake shi, ya ce wallahi duk garin Maka kun shiga uku. Suka ce dan ina ne? Aka ce dan kabilar Gifar ne. Ai sai wannan ya zo ya share fuskar sai ya ce malam ka ganni a gurin dukan? Ya ce a ban ganka ba. Ya ce to ba ruwana. Sai ya haka. Wannan ya zo ya ce dan Allah kan ina ciki? Ya ce a baka ciki. Sai ya haka. Duk suka watse. Saboda me? Saboda sun san halinsu. Shi ne ya dawo gurin manzan Allah, aka mar ruwan ɗumi, aka ɗinɗinke inda aka sassara shi, aka yi waye, aka yi treatment ɗinsa na wasu kwanaki. Ya ce to ya Rasulallahi, yanzu ne na san na karɓa addinin musulunci garanti. Ya ce yanzu zan ba da labarin cewa ba da daɗi da romo kawai na karɓa addini ba, a'a, na karɓe shi da wahala, na karɓe shi da tashin hankali, na karɓe shi cikin damuwa, to zan riƙe shi kuma da muhimmanci ta yadda zan samu rahama da shi. Ya ce kuma na maka alkawari duk ƙabila ta gaba ɗaya zan je ne inviting ɗinsu zuwa ga addinin musulunci, kuma duk za su zo su musulunta. Kuma abin da ya faru kenan, ya je tattaro kabilan Gifar gaba ɗaya suka zo suka karɓi addinin musulunci. Shi yasa manzo Allah wata rawa yana cewa Gifar gafara Allahu lakum, kabilan Gifar Allah ya muku gafara gabaki ɗaya. To wannan shine Abu Zar, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljannar Firdaus. Kama fi sahihaini, kamar yazo yadda yazo a cikin Bukhari da Muslim, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Zarrin Gifari yace manzon Allah ya ce atani Jibrilu.
Mala'ika Jibrilu ya zo min. Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi. Ina fata an fahimci magana. Ka ce musu duk wanda bai son Jibrilu to shine dai aka aiko ya zo ya sauke Alkur'ani a cikin zuciyarka. Shi yasa daga an kira sunan Jibrilu sai ka ji ranka ya ɓaci, to kai maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzan Allah ne. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Wanda ya zama maƙiyin Jibrilu, maƙiyin Mika'il, ko to wannan ya zama maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, kuma Allah ma baya son shi domin kafiri ne. Ina fata an fahimci magana. Fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Da haka daga an ce Jibrilu sai ka ce rahimahullahu ko radiyallahu anhu, duka ya tabbata, domin Allah ya yadda da Jibrilu, Jibrilu ya yadda da Allah. Ina fata an fahimci magana. Annahu man mata min ummati, Jibrilu ya ce wa manzon Allah, Allah ya ce in gaya maka duk wanda ya mutu cikin al'ummarka. Annabi ya ba wa sahabbai labari cewa Jibrilu ya zo ya faɗa min haka, la yushriku billahi shay'an, baya yi wa Allah shirka da komai, da khalal janna, wannan ya shiga aljanna, an gama. Ina fata an fahimci magana. Fa qultu, manzon Allah ya ce sai na tambayi Jibrilu, wa in zana wa in sarika, ko da yayi zina yayi sata? Qala wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka, qala wa in zana wa in saraka. Ko da yayi zina ko yayi sata, matuƙar ya je lahira ba shirka a zuciyarsa, ba shirka a gaɓoɓinsa, ba shirka a aƙidarsa da komai, to wannan ɗan aljanna ne, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an fahimci magana. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaice shi a cikin Kitabul Jana'iz da kuma babin fil jana'izi wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, babin magana akan jana'iza da kuma maganan cewa duk mutumin da ya zama kalmarsa ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah. Wa fi tauhidi, ya fitar ya kawo wannan hadisi har ila a cikin Kitabut Tauhid, babu kalamun rabbi Jibrila a menene wa nida Allahi almala'ikati wa Muslim. Ina fata an fahimta. Wa nida Allahi almala'ika, wato babun da ke magana akan wato maganar Allah subhanahu wa ta'ala da yayi da Jibril da kuma kiran Allah subhanahu wa ta'ala da yayi wa mala'iku. Ina fata an fahimta. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Iman, babu man mata la yushriku billahi shay'an, babun da yake magana akan a mutumin da ya mutu baya yi wa Allah shirka da komai. Ina fata an fahimta. Da khalal janna. Wa Tirmidhi, haka Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi fil imani a cikin Kitabul Iman, babu ma jaa fi iftiraqi hadhihi al umma, babun da ya zo akan cewa manzo Allah ya ce al'umman nan za ta kasu kashi 33. Ina fata an fahimta. 73, sorry. Ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Yahu abin nan Nasara za su kasu kashi 72, wannan al'ummar kuma ta manzan Allah za ta kasu kashi 70 da nawa? Da uku. To a wannan babin Imam Tirmidhi ya ainihin wato fitar da shi. Allah ya shiryar da mu. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim har ilau, an Sa'id bin al-Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib, an abihi, daga babansa. Qala, Sa'id dan Musayyib ya ce babansa ya gaya masa ya ce lamma hadarat Aba Talib al-wafat, lokacin da mutuwa ta zo wa Abu Talib, ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa indahu Abu Jahal wa Abdullahi bin Abi Umayya. Manzon Allah ya zo kan Abu Talib a lokacin da Abu Jahal da Abdullahi dan Abi Umayya suna tare da Abu Talib. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce wa Abu Talib, ai am qul la ilaha illallah, babba ka ce la ilaha illallah. Haka ake so jama'a, shine laqinu mautakum la ilaha illallah din da manzon Allah ya faɗa. Ku laƙanta wa mamatan ku la ilaha illallah. Zaman majinyaci a kusa da majinyaci, abin nan zaman mai jinya a kusa da majinyaci, babban amfaninsa bayan yi mar hidima, gyara shi, kimtsa shi in yayi bayan gari ko fitsari, ko kuma lokacin sallah yayi a ce mar yayi sallah. To banda wannan, daga cikin manyan fa'idoji, ina fata an fahimta, na ainihin wato zaman mai jinya a gaban majinyaci shine lokacin da ya fahimci mutuwa tana daidai da zuwa wa wannan bawan Allah, to ya bashi kalmar shahada. Shine babbar fa'idar.
Don haka ba laifi ka ce wane in ya ce na'am, ka ce ce ne la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Bayan wasu mintuna ka ga dai alamun jikin yana ƙara tsanani, ka ce kai ta cewa la ilaha illallah. Kai ya halatta ma kai ta faɗa yana karɓa, kana faɗa yana karɓa, kana faɗa yana karɓa. Kar ka bari wata magana ta sha makance tsakanin wannan kalmar ta la ilaha illallah da wata magana. Ka yi ƙoƙari ya zama maganarsa ta ƙarshe da zai faɗa ita ce la ilaha illallah. Babu gatan da za a yi wa musulmi sama da wannan. In matarka ne ke jinyarka, in ɗanka ne ke jinyarka, in baffanka ne ke jinyarka, in mamarka ce ke jinyarka, in kai kake jinyar matarka ko kake jinyar ɗanka ko kake jinyar mamarka ko kake jinyar baffanka ko kawunka ko ma waye ne, to ka sani babban arzikin da za ka yi man na ƙarshe shine ya samu ya fita da wannan kalmar shahada, ya fita daga duniya da ita a bakinsa. Ina fata an fahimta. To in aka samu wannan, duk asarar da aka yi a duniya bata zama asara ba, an yi riba. In aka rasa wannan, duk nasarar da aka samu a duniya an yi asara, tunda ba a fita da wannan daga duniya ba. Jama'a kuna fahimtar magana da ke ku? To shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya am, ya kai am, ka ce la ilaha illallah. An gane maganar da kyau ko? Ka ce babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Kalimatun, wata kalma ce, uhajju laka biha indallah, zan tsaya maka a gaban Allah a ranar tashin alkiyama da ita. Zan ce wa Allah kar a saka a wuta domin ka mutu da kalmar shahada a bakinka. Maganar ka ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah, don haka zan tsaya ka'in da na'in sai na tabbatar da cewa Allah bai saka ka a wuta ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Yace wannan shine gatan da zan maka, ka faɗe ta, ni kuma zan tsaya ma. Faqala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce wa Abu Talib wa Abdullahi bin Abi Umayya, da hida Abdullahi dan Abu Umayya suka ce wa Abu Talib, ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, atargabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka kyamaci, ina fata an fahimta, wato addinin Abdul Muttalib zaka kyamace shi? Ina fata an fahimta. To kaga wannan shine matsalar a ce wanda suke jinyar ka ba mutanen arziki ba ne. Su suke kan gawarsa, ko mu ce suke kansa lokacin yana kwance bai da lafiya, kuma ya zama ba su da imani, sai ya zama ana ƙoƙarin a bashi kalma, su kuma suna me? Suna korewa. To shi yasa daga an ga mutum alamu ya nuna jinyarsa ba ta tashi ba ne, ku yi haƙuri da yawan zirga-zirga a kan shi, ku bar shi da waɗanda suke mutanen kirki ne za su gaya mar kalmar da zai gama da duniya lafiya da ita. Domin yanzu yana kan wata gargara ne, ko dai ya gangara akan wannan gargara ya zama ɗan aljanna, ko kuma ya gangara akan wannan gargara ya zama ɗan wuta. To kaga barinsa da wasu mutane waɗanda kawai hira za su yi ta yi da taɗi, dan yanzu rahin imanin ya kai ga majinyaci jama'a yana jin jiki, yana nihi da ƙyar, ga masu jinyarsa kuma suna ta kallon waya, suna tafawa, suna sheka dariya. Haka ne ko ba haka ba? Ga talabijin a kunne, shi yana jin abin da yake ji, wala Allah ma mala'ikan mutuwa ya zo, mai jinyarsa kuma yana ta danna waya, ya shiga Facebook, yana kalla kallon banza, yana tuntsura dariya, yana kaza, yana kaza. Idan da tunani ya kamata waya kan a daidai wannan lokacin a ajiye ta a gefe, a mai da hankali akan wannan bawan Allah, wannan hali yake ciki, a ga yanayin numfashinsa ya yake fita. Likita za a kira? A'a, an ga abin ya fi ƙarfin likita, kalmar shahada za a bashi? A'a, lokacin sallah yayi. Majinyata nawa ne jama'a ana zaune tare da su, masu jinyar suna zaune tare da su, amma ba san lokacin sallah ya su ce musu lokacin sallah ya wane kai sallah ba. Ko da kwa irin nuni da kayi ko na alamun cewa yana sallah, ba za su iya mar wannan ba. Ba za su iya ɗebo ƙasa a waje ko su kawo masa marmara ko wani babban dutse ka ce su ce ka yi taimama ba. Ba za su iya kinkimarsa su kai shi ban ɗaki su wanke najasar da ke tsakaninsa da ainihin wato tufafinsa, su gyara masa shimfiɗinsa ba. Duk wannan bai dame su ba. Kai a wasu lokuta ma sai kaga majinyatan in ba su da imani na ƙarshe so suke wallahi mutumin nan ya mutu domin su huta, ya ihe su, wannan jinyar ta ihe su. Bai san shi ma bai san da ya zai bar duniyar ba, bai san wanne fama zai yi kafin shi ma Allah ya zara ransa ba, bai san wacce ɗawainiya za a yi da shi ba.
Ina fata ana fahimtar magana. Don haka suka ce masa a targabu an millati Abdulmuttalib, yanzu za ka kyamaci tafarki na Abdulmuttalib? To shi yasa kalmar a targabu takan zo da ma'anar kwaɗayin abu, tana kuma zuwa da ma'anar kyamar abu. Ina fata a fahimta. Wa man yargabu an millati Ibrahima illa madha? Illa man safiha nafsa wa laqad istafahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Wa man yarghabu an millati Ibrahim, ba wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wautar da kansa, wanda ya zama wawan kanawa, shi yake kyamar tafarkin Annabi Ibrahim na musulunci. Ina fata an gane. An gane maganar da kyau ko? Famar raghiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata. Ina fata an fahimta. Kaga duk wannan ta zo da ma'anar kyama, kyama, kyama. Amma mun sani kalmar raghiba takan zo ne da ma'anar kwaɗayin abu. Ina kwaɗayin abu, ina son sa, ina ƙaunarsa, sai ya amfani da abun. Amma wani lokaci in ta ta'addi da an, to takan zo da ma'anar kyamar abun ne, ba wai son abun ko kuma kwaɗayinsa ba. Ina fata an fahimta. Allah ya shiryar da mu. Dan haka yake cewa yanzu suka ce masa haka, falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuriduha alaihi, annabi bai gushe ba yana bujiro mar da kalmar shahada. Wa ya'udani litilkal maqalati, su kuma suna dawamar da waccar magana cewa a targabu an millati a Abdul Muttalib. Hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahu, marawaicin hadisi ya ce har sanda Abu Talib ya faɗi magana ta ƙarshe da su, ya ce bal huwa ala millati Abdul Muttalib, shi yana kan tafarkin Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, ya ƙi ya ce la ilaha illallah. Faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi saboda bai ji daɗin wannan al'amari ba, saboda Abu Talib jama'a yana daga cikin wanda ya taimaki Annabi Muhammadu, ya taimaki manzan Allah a lokacin da aka turo annabi a da'awa. Da haka yana daga cikin wanda suka taimaka mar, suka tsaya masa. An sha yunkurin za a kashe manzan Allah, shi yake hanawa. An sha yunkurin za a kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake hanawa. Har ya taɓa fitowa ya gaba da kaba da kafiran Makka, kafiran Qurayshawa, ya ce wallahi in kun ga kun taɓa wannan bawan Allah, to sai dai ni kuka taɓa, in kun ga bayansa, to sai dai ku ga bayan mu da ni da shi gaba ɗaya. Da haka ina nan tare da shi. Shi yasa wasu ba sa jin daɗi a ce Abdul Muttalib, abin nan Abu Talib ya rasu ba akan musulunci ba. To amma kaddara ta riga fata, haka Allah ya tsara, ba yadda za ka yi. Saboda me? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya hadi man yasha, laysa alayka hudahum walakin darajar Abu Talib, abin nan Abdul abin nan Abu Talib. Amma ga Annabi Ibrahim, babansa ya mutu yana kafiri, ba yadda ya iya. Ina fata an fahimci magana. Asiya matar Fir'auna ita musulma ce, yar aljanna tun daga nan duniya Allah ya mana albishir. Ina fata an fahimta. Amma mijinta kuma kafiri. To Allah yana yin irin wannan. Sai kaga ga wani mutumin kirki. Yanzu ka duba Annabi Nuhu, annabin Allah ne, manzo, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, ne farkon zuwa da tauhidi bayan rugujewa da lalacewar duniya. Amma sai ga ɗansa kuma kafiri. To ya za ka yi? Haka Allah ya tsara, kaddara ta riga fata. Abinda Allah ya riga ya kaddara ya rubuta shi zai faru. Kaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Allah ya shirye da mu. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la astaghfiranna laka, wallahi sai na nema maka gafara, malam unha anka, matuƙar ba a hana ni nema ma gafara ba. Yace wallahi tallahi sai na nema maka gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimci magana. Yace sai na nema maka gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? To yana faɗin wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya saukar masa aya a cikin suratul Tauba. Yace ma kana lin nabi, bai dace ga annabi ba, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara, walau kanu ulil qurba, ko da ku waɗannan mushrikan ulil qurba ne, na kusa da su ne, bai kamata ba. Min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan kwa ya bayyana gare su cewa su waɗannan makusantan nasu yan wutar jahannama ne, to bai kamata su nema musu gafara ba.
A gaba ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu, sai ce falan ma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Ina fata an fahimci maganar. Shi ma kansa Annabi Ibrahim da ya ce lalle sai na nema maka gafara, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, zan nema maka gafara Allah, Allah yana sauraron magana ta. Ai daga ƙarshe Allah ya hana shi, ya ce kar ya nema masa gafara, kuma ko da ya nema masa ba zai gafarta masa ba. Ina fata an fahimci magana. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana shi ya nema wa wannan bawan Allah Abu Talib gafara, ya ce kar ka sake yadda. Ina fata an fahimta. Jama'a, manzon Allah bai daddara ba. Lokacin da aka je aka binne Abu Talib, sanda ya sa aka bashi, aka ya sa rigarsa, ya tofa yawun jikinsa, aka yi waye, ya je har kan kabarinsa. Ina fata an fahimta. Allah ya sake daka martsawa cewa kar ka sake tsayuwa akan kabarinsu, la taqum fihi abada. Ko la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuriduna ko yuhibbuna an yatatahharu. Ko ina fata an fahimta. Yawa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa matu wa hum fasiquna. Ina fata an fahimci magana. Ya ƙara faɗa musu cewa kar ka sake nema masa gafara, kar kai kaza, kar kai kaza, duka ya ainihin wato bayyana masa cewa ba a haka a cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. To shine yake cewa a qaulullahi subhanahu wa ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulul qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sai ce wa anzalallahu fi Abi Talibin, sannan Allah ya saukar game da Abu Talib. Ina fata an fahimta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta alama sami'ihim akan ainihin wato kunnuwansu, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadina. Lalle kai baka yi saka shiryar da wanda kake so ba, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama, kuma shi Allah shi ne mafi sani game da wanda suke shiryayyu. A cikin Suratul Qasasi aya ta 50 da ainihin wato shida. Ina fata an gane. To kaga wannan ayoyi sun nuna duk yanda kake so mutum ya hau kan daidai sai dai kamar addu'a. Shi yasa idan Allah ya kaddari ɗanka zai kangare, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ƙoƙarin da zaka yi wallahi tallahi sai ya zama mutumin banza. Shi yasa a wannan gabar a daina ganin laifin wasu iyaye da za a ce 'ya'yan sun zama mutanen banza. Wallahi wallahi in ka je ka ji faman da wani yayi akan ɗan shi, duka, ɗauri, saka shi a makaranta, tura shi, zama da hiya masa faɗa, nasiha, bibiyar rayuwarsa, ba abin da bai yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma Allah bai kaddara yaron nan zai zama mutumin kirki ba. Wallahi idan kiyama ta tashi, Allah ba zai kama wannan uba da laifin cewa ya bar ɗansa ya sangarce ba. Ina so ku gane wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki zai kuɓutar da shi daga wannan abin da ya faru da shi. Saboda me? Saboda ai kai abin da yake kanka shine ka nuna wa yaro me ya kamata ya yi. Idan ya kai abin duka ka dake shi don ya gane abin da kake nuna mar. In na nasiha ne, zaunar da shi kamar nasiha don ya gane abin da kake nuna mar. In na jan kunne ne, ja kunnensa. Idan sai an yi amfani da kuɗi wajen saya mar littafi, wajen saya mar kaza, saboda kar ya kwaɗayin abun a gurin wasu, saya masa. Duk wata hanya, duk wani zarfin zamani da zarfin makani, ka yi amfani da shi wajen ɗora shi akan daidai. Amma fa wannan ba shi yake lazumta cewa yin hakan shi zai sa ya zama mutumin kirki ba. Sai ka hada da addu'a, in Allah ya ga dama ya shirya shi, in bai ga dama ba wallahi ba da ka iya da shi. To shi yasa munasaba akan wannan zaka ga wasu malamai ne amma ƴaƴansu sun kangare, sai ka dinga ji wasu suna cewa yaya ƴaƴan malam, har ma ka ji ana ainihin wato yin menene habaici, ana ɗan malam kake halin malam, rago da gutsiyar kare ɗan malam. Ko ba haka ake cewa ba? Inda za ka je ka ji malam faman da ya yi da shi kafin ya zama kangararre da wahalar da ya sha a kansa, wallahi sai ka tausaya wa malam ɗin. Haka ne ko ba haka ba? To amma Allah bai shirya masa shi ba. Yau duk malantar malam ta kai malantar Annabi Nuhu? To ya aka yi shi Annabi Nuhu ɗansa ya zama kangararre? Har yana ce masa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirina, kai ɗana zo ka hau jirgin ruwa tare da kai da ni da kai mu tsira Kar ka zama cikin arna. Annabi Nuhu ne fa yake cewa ɗansa kar ka zama cikin kafirai. Duk iya wa'azinka da nasihar ka kai annabi Nuhu? Ba ka kai shi ba, amma ɗansa ya zama kangararre. Kuma wannan bai hana kana malami ko kana mutumin kirki ka auri mata kangararriya ba, domin duk iya wa'azinka baka kai annabi Lutu ba, haka ne ko ba haka ba? Amma matarsa munafuka ce, duk ga tarihin nan ya bayyana. To shi yasa babu irin misalin da Allah bai buga mana ba cikin annabawa. Allah ya buga mana misali da annabin da ɗansa kafiri ne, shine annabi Nuhu. Allah ya sake buga mana misali da annabin da babansa musulmi ne, shine Annabi Ibrahim. Shi uban mutumin banza, ɗan mutumin kirki. Annabi Nuhu kuma ɗan mutumin banza, uban mutumin menene? Mutumin kirki. Annabi Lutu kuma shi mutumin kirki, matarsa menene? Mutuniyar banza. Fir'auna kuma matarsa mutuniyar kirki, shi kuma mijin mutumin banza. To ai in kana da hankali, in dai ba daskin dariɗi ne kai ba, in dai ba awon igiya ne kai ba, in dai ba sako tumaki ballo jakuna ne ba, ka san cewa abin da ya shafi shiriya a hannun wa yake. To shikenan, kai iya naka, ka bar wa Allah saura. Tunda annaba ba su kuɓuta daga jarrabawa, Allah ya jarrabe su da 'ya'yan banza ko matan banza. Ina fata ana fahimtar magana. To wane ne kai da Allah ba zai iya jarrabar ka da wannan ba? To wannan shine kawai. Tabbas kada mutum ya yi sakaci, ya yi iyayensa. Yaro ya yi nan, ka taro shi. Yaro ya yi nan, ka mangaro shi. Yaro ya yi nan, ka yi nan, sai ya hau saiti. In Allah ya ɗauke rayuwarka bai riga ya miƙe ba, ya zama kangararre, wallahi ka gama. Shi kuma zai je game da waye kaura ya miƙe kan menene? Kan saiti. Karatun Ƙur'ani, sallah, duk ayyukan alheri, barin ƙarya, barin munafurci, barin abubuwa da ba su da kyau, kalla kallon waya, wane ne wane ne, ya watsar da duk waɗannan abubuwan, ya bi layi irin yadda kake so ya bi. To da kai da ɗan da uwar duk sai ku je Allah yana muku san barka, barkan ku da zuwa, da uba da ɗa da uwa, ku zo ku shiga aljanna. Me yafi wannan daɗi, jama'a? Wattaba'atuhum zurriyatuhum alhaqnahum. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka duk waɗanda suka yi imani, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum, wanda suka yi imani kuma zurriyarsu ta biyo bayansu da imani, Allah ce zan sada su da wannan zurriyar a ranar tashin alkyama na shigar da su aljanna. Ina fata ana fahimtar magana. To wannan shine. Saboda haka sai mu dage mu iyayenmu, mu barwa Allah saura. Allah ka shirye mana da 'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu da mu kanmu gabaki ɗaya, ya Allah. To shine ya saukar game da shi, ya saukar game da ainihin wato Abu Talib cewa gashi gashi. Sai malam ya ce wal ayatu wal ahadisu fi khuturati shirki kathiratun jiddan. Ayoyi da hadisai da suke bayyana mana hatsarin shirka suna da yawa ƙwarai da gaske. Wala yattasi'ul waqtu lil wuqufi alaiha, ba mu da lokacin da za mu ce dole sai mun kawo su gaba ɗaya. Saboda haka mun kawo muku ɗan so mun taɓi ayoyi kaɗan, hadisai kaɗan, don ku gane bala'in da ke cikin shirka. Na fata an gane. Babu rihilatu shirki, babi zai magana akan rihilatu shirki, tafiyar shirka, ma'ana yaushe shirka ta fara, shine rihilatu shirki. Ya aka yi, ta wanne tudu, ta wanne gangare? Shin dama mutane tun fil azal mushrikai ne, ko daga baya shirka ta saɗaɗo ta shigo cikinsu? Ina fata an fahimta. Fasu'alu alladhi yaqfizu ila al-azhani al'an, ya ce tambayar da take ɗarsasuwa a cikin ƙwaƙwalwa a yanzu, wa nahnu natahaddasu an shirki, alhalin mu muna magana game da shirka ɗin nan, huwa kaifa wasala shirku ila al-ardi, ya akai shirka ta saɗaɗo ta higo cikin al'umma? Wannan tambaya ce da kowanne musulmi ya kamata ya dinga yi. Shin dama can haka Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutane mushrikai, ko kuma a'a, Allah maɗaukakin sarki ya halicce su ne ummatan wahida, al'umma ƙwaya ɗaya akan tauhidi, daga baya shirka ta shigo su? Ya aka yi? Ina aka haihu a ragaya? Sai malam ya ce wa kaifa da nasal a alfitratu allati fatara Allahu nasa alaiha, ta ya aka yi aka samu ƙazantar shirka ta zo ta yi maci kulatu? Shine wa kaifa da nasa, ya aka yi wato abin nan ɗin shirka, datti da ƙazantar shirka ta zo ta yi madaƙolo, ina fata an fahimta, ta yi maci kulatu a cikin aƙida da zukatan mutane. Ya aka yi haka?
Ina fata an fahimci magana. Alhalin Allah ya halicci mutane akan fitra mai kyau da Allah yake cewa fitratallahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara nasi la ya'lamuna. Allah ya ce fitratallahi allati fatara nasa alaiha, tsarin Allah kenan da ya halicci mutane a kai, la tabdila li khalqillah, ba za ka taɓa samun canji game da halittar Allah da tsarin Allah ba. Ina fata an fahimci magana. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye tabbatacce, walakin na aktharan nasu la ya'lamuna, dai mutane da yawa ba san haka ba. Ina fata an fahimci magana. To wannan fitra ta Allah, Allah ya halicci kowanne mutum. Annabi yana cewa kullu mauludin yuladu alal fitrati, duk wani ɗa da ka gani akan addinin musulunci aka haife shi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju bahimatu bahimatun jada'a fa hal tuhisuna fiha min jada'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar kowanne ɗa an halicce shi akan tsarin addini, kamar yadda duk wata tinkiya da ka gani da tsagaggen kunne, ai asalinta ba da tsagaggen kunne aka haife ta ba, tsaga mata aka yi a ina? A nan duniya. To haka duk wani ɗa da ka gani ya bar addinin musulunci, to ba da haka ya zo ba, asalinsa musulmi ne, daga baya ne ya tashi a hannun uwa ba yahudiya ko ba nasariya ko ba magujiya, sai ta mai da hi ba yahude ko ba nasare ko ba maguje. Na fata ana fahimtar magana. Allah ya shiryar da mu. Da haka sai yake cewa wal mashhuru indal ulama'i, abin da ya tabbata ko ya shahara a gurin malamai, anna bidayata zuhuri shirki, cewa farkon yadda shirka ta fara, kanat fi qaumi nuhin ala nabiyyina wa alaihi assalatu wassalam, ta kasance ne a cikin ainihin wato mutanen annabi Nuhu, akan annabi Nuhu, alherin Allah da amincin Allah su tabbata ga annabi Nuhu. Faqad kana banu adama ala millati abihim Adamu, kaji ko? Asali yan adam sun taso akan tafarkin annabi Adam. Tafarkin annabi Adam ko shine musulmi, na fata an fahimta. Ala shari'atin min alhaqqi, akan shari'a ta gaskiya, wal huda da shari'a, kama warada zalika ash-shaykh al-mufassirin Ibnu Jarir at-Tabari bi sanadihi ala Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, kamar yadda malam Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa da sanadi ingantacce daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce kana baina Adama wa Nuh asharatu qurunin ko asharata qurunin, tsakanin Annabi Adamu da annabi Nuhu sanda aka yi karni guda 10. Idan kowanne karni yana da shekara 100, kaga tsakanin turo annabi Adam da turo annabi Nuhu shekara 1000 kenan. Tunda sun ce kowane century yana da shekara nawa? Shekara 100. To sanda aka samu karni century 100 century, sannan aka tada annabi Nuhu. Annabi Adam shi yayi rayuwa, ya karantar da mutane, yayi ta musu darasin tauhidi, bismillah mana, yayi ta musu darasin tauhidi da aqida, sanda ya shekara 100 yana bugawa. Sannan daga baya sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa, sannan sai ainihin wato annabi Nuhu Allah maɗaukakin sarki ya tada shi. Injiniya, ga gurin zama, bismillah, ga jikin gini ko ta nan duka ga guri nan, an gane? To shine yake cewa fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina. To daga nan sai Allah maɗaukakin sarki fahtalafu, sai mutane suka saba. Tsawon shekara 1000 ɗin nan akan addinin musulunci mutane suke tafiya. Na kullaha Kullaha ala shari'atin min alhaqi ko yawwa, ko dukka gaba ɗaya karni 1000 ɗin nan akan shari'ar Allah suke.
كلها على شريعة.
Faktalafu, to daga ba sai mutane suka saba. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, shine waccar ayar cikin suratul Baqara da Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, har zuwa ƙarshe. Ma'ana mutane sun kasance akan milla da addini da tsari guda ɗaya. To sai ka kaddara fahtalafu, sai suka samu saɓani, wasu suka watsar da addinin Allah. Fa ba'atha Allahu nabiyina. Da haka in ka zo ka ce kanan nasu ummatan wahida, to kar ka ce fa ba'atha Allahu nabiyina, domin idan ka ce fa ba'atha Allahu nabiyina baka kaddara fahtalafu ba, fassara ba za ta fito maka ba kai kanka, balantana wanda suke sauraron ka.
Ban gane ko kun fahimta. Da haka idan ka zo sai ka kaddara fakhtalafu. Ina fata an fahimci magana. Ai kamar wa man kana maridan aw ala safarin, sai ka kaddara fa aftara, sai ya sha, sannan sai ka ce menene? Fa'iddatun min ayyamin ukhra. To ya ƙirga wasu kwanaki bayan shan ruwan da yayi a cikin Ramadana sai ya biya. Amma idan ka ce wa man kana maridan aw ala safarin, sai ka ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, ko balaraban asali in ya ji zai ce to ya to kai kuma dole sai ka zama kai ma da balaga da zalaka na yadda zaka fassara magana Allah. In ba haka ba to ka dinga faɗuwa kana tashi kana kwaba a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah kenan. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Saboda haka kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitab liyahkuma bainan nasu fi ma ikhtalafu fihi. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? To shine sai yake cewa a na'am, kana nasu ala shari'atin min alhaqi wal huda, mutane suna kan shari'ar Allah ta gaskiya da kuma shari'a, hatta zayyana shaytanu alaihi la'anatullah, har san da shaidan ya zo ya ƙawata musu shirme da hayaniya, ya ce Allah ya tsine wa shaidan. Ba wanda ya hana a tsine wa shaidan jama'a. Kai ba shaidan ba, duk wani wanda yake da alama ta tsinuwar Allah ko wanda hadisin Annabi ya gara tsinuwa a kansa, ku tsine masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan kasiyatun ariyatun, da matan da suke baɗala da shegantaka, sai ce ali hunna fa inna hunna mal'unatun, ku tsine musu albarka domin su ɗin tsinannu ne. Mata masu attachment ko Annabi ya tsine musu albarka, kuma ya ce a tsine musu akan wannan ɗabi'a da suke yi. Don haka shaidan shine shugaban la'anannu. Don haka malamai daga sun kawo magana akan shaidan sai su ce alaihi la'anatullahi mutatabi'a, Allah ka bibiyar da tsinuwarka akan shaidan. Saboda duk wannan hayaniyar da kuke gani tana faruwa a duniya fa shaidan ne fa ya saka ake yin ta. Dan Allah tsinanne ne ko ba tsinanne ba ne? Na gidan gaba ma kuwa. Duk wannan hayaniyar da kuka gani, banɗararrun 'yan mata, fanɗararrun samari, kangararrun yara, tsinannun abin nan, mutane masu kashe bayan Allah, wanda suke shan jinin bayan Allah, matsiyatan shugabanni, waye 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 waye, dukkansu shaidan ne ya zo ya tsora su akan layi suke wahalar da mutane. To da in bai zama tsinanne ba, waye zai zama tsinanne a duniyan nan? Ai babu tsinanne a duniyan nan. An gane magana da kyau ko? To shine yake cewa a alaihi la'anatullah, Allah ka tsine wa shaidan. Yace ya zo ya ƙawata liqaumi Nuhin, ga mutanen Annabi Nuh, ubadatal asnami, wato ubadatal asnami bautawa, ko ibadatal asnami bautawa ainihin wato gumaka, allati nasabuha bi aidihim lirijalin salihina, wanda su da kansu mutanen Annabi Nuhu suka dinga kafa waɗannan ainihin wato gumaka na hotunan wasu mutane salihan bayi, min qaumi Nuhin, daga mutanen Annabi Nuh, min anjili Allah tunsa siratahum, saboda kar a manta da tarihin waɗannan mutanen. An gane ko? A wa menene wa yazullu bi dhikrihim ko menene yadhkurunahum da'iman ko wa yazillu yazkurunahum da'iman, su zama suna nan kullun suna tuna su, ba sa mantawa da su. To sai suka dinga, wato mutanen kirki ne zamanin Annabi Nuhu, mutane masu ibada, masu ƙoƙari, masu gaskiya, masu amana, masu karanta littattafai, masu ibada a cikin masallatai. To saboda tsabar kasancewarsu mutanen kirki, idan mutum ya mutu sai a je a sassaƙa mutum mutuminsa mai kama da shi, sai a je a ajiye a ɗaki saboda kar a manta da shi. Kun ji da yadda shirka ta fara saɗaɗowa ta shigo cikin mutane. Saboda mutumin kirki ne sai a ce to ai bai kamata a manta da shi ba. To ya za a manta da shi ba? Sai a samu ƙwararru wajen sassaƙa, ko ƙwararru wajen zane, ko ƙwararru wajen me, wajen ƙera abu, sai su je su ƙera. In ka zo ka gan shi za ka ɗauka na asalin ne, tsabar yadda suka yi kama. Sai a ce to amfanin wannan shine daga mun zo ɗakin nan in muka gan shi za mu tuna da akaramakallahu wani da malam wane wanda ya koyar da mu kaza, ya mana kaza, ya mana tarbiyya kaza. Kun ji inda shirka ta fara kenan jama'a. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Falan man qadatil a'maru, lokacin da shekaru suka yi nisa, wa halaka haula'i, Waɗanda suka ƙirƙiri irin waɗannan mutum mutumai suka mutu, wa nusiyal ilmu, aka manta da ainihin wato ilimi, ubidat hazihil asnamu, sai aka dinga bautawa waɗannan gumaka. Maimakon da an ajiye su a matsayin tarihi. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya haramta hoto, jama'a, saboda hoto ya yi kama da abin da mutanen Nuhu suka sassaka suka ajiye don tarihi. Yanzu duk wani ilajimin a ɗaki, me ake cewa? Tarihi. Babbanmu ne, kakanmu ne, ya yi aiki a tabako, ya yi aiki a wata heganta minar ja'irina, to bari mu ɗauki hotonsa mu rataya a falo. Daga mun shigo sai mu ce, "Oh, ga kakanmu nan, shi ya haifi babanmu, shi ya haifi baban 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 babanmu." Akwai wanda na shiga ɗakinsa, wallahi na ga hoton kakan kakansa, na ga kuma hoton baban kakansa, sannan na ga hoton ka baban abin nan ɗan babansa. Ma'ana hotuna kusan guda huɗu zuwa biyar. Amma abin da ya rudu da shi shine hoto na farko, wallahi ba kyamara ba ce, zane ne kawai. Kamannin mutumin aka suranta, sai aka zana, sai ya ajiye shi a matsayin shine hoton kakan kakansa. Na biyu ma ba hoto ba ne na kyamara, shi ma zana shi aka yi, sai aka sa shi a matsayin shine baban kakansa. Ban gane ko kun fahimta ba. Na uku shine kakansa wanda ya haifi babansa, shine asalin hotonsa na gaskiya. To sai hoton babansa, to sannan sai hotonsa, sai kuma hoton 'ya'yansa guda biyu, an jera su haka. To wallahi wannan abun da shi ne bautar gumaka ta fara a lokacin Annabi Nuhu, ajiye hotunan mutane. Su a wancan lokacin ba su da ci gaban ɗauka da kyamara. Ci gaban da suke da shi shine su sassaka ko kuma su yi tawada su zana. Ina fata an gane. To da haka har abin ya dawo shirka. Mu kuma yanzu mun riga mun yi samun technology da kawai kana tsaye carat sai a ɗauki hotonka, sai a ilajimin, sai a zo a manna a shago. Shi yasa ko a ɗaki ko a falo. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce gidan da yake da hoto irin wannan, to mala'ikun rahama ba za su shiga ba. Me dalili? Saboda asali ta nan shirka ta fara, ta nan shirka ta fara. Daga cewa bari a ajiye tarihi saboda mutumin kirki ne, sai ka ga mutum in zai fita sai ya zo ya gaisuwa, ya ce, "To, na gaishe ka baba, zan fita." Kaga ai shirka ta fara, ibada ta fara ko? Kuma hoton zai yi wa, ko wannan sassaƙen zai yi wa. Da haka da haka har aka kai ga mutum zai zo ya ce yana neman kaza. Ka je kaka ga Indiyawa haka suke yi. Idan mutum nasu ya mutu, sai su ɗauki hotonsa, sai su kawo fulawa mai rawun, sai su makala hoton a jikin bango, sai su zo su rataya mar wannan fulawa. Duk lokacin da zai fita aiki ko ofis, sai ya zo ya yi gaisuwa wa wannan hoto, ya yi taking bow. Na fata an fahimta. Sannan ya fita. Dan Allah, wannan shirka ne ko ba shirka ba ne? Shirka ne. Wannan shine dalilin da yasa aka dinga rikici da Malam Idris Abdul Aziz, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ya yi ta fitina da al'umman Najeriya da mutanen banza a ƙasar nan game da abin da ya shafi hoto, saboda yana da wannan tarihin na cewa ga yadda shirka ta fara. Amma mutanen mu ba sa ji. A gaya musu, a gaya musu, ba za su ji ba. Inda ma malamai suke sassautawa, suka ce sai idan hoton ya zama ko yana cikin ilajimin, ma'ana wannan album da ake yi, sai a sa hotunan a ciki, sai a mayar a rufe. To a nan ma sai malamai suka ce, shin idan an ɗauko hadisin cewa mala'ikun rahama ba sa higa ɗaki ko falon da yake da hoto, shin idan akwai ilajimin ko akwai ainihin wato album na hotuna a ɗakinka, shin wannan ɗakin zai ɗauki hukuncin ɗakin da ba hoto ko kuma ba zai ɗauka ba? Zai ɗauka. Don haka ko baka manna ba, tun da dai akwai, shikenan, kana cikin wanda mala'iku ba su shiga cikin ɗakinka ba. Suka ce Allahumma illa hoto na larura. Akwai hoton larura. Me hoton larura? Shine hoton ID card. To yawwa, da hoton passport, da hoton kuɗi. Ai ba za ka fitar da kuɗi waje ba ai ko? Tunda ba yadda ka iya, ƙasar ku haka aka tashi aka gani. To ita kuma shari'a tana da bai kama ka ba. Inna Allaha tajawaza an ummati al khata'u. Manzo Allah karanta arba'u. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? So saboda haka wannan shine, saboda haka wannan hotuna da wannan sassaƙe da ake yi, kun ji asalin su. Bari mu karasa wani paragraph sannan sai mu tsaya, saboda an nuna min kamar lokaci yayi. Ina fata an fahimci magana. Malam ya ce a falamman qadatil a'maru wa halakat haula'i wa nusiya ilmu ubidat hadhihi al-asna. Lokacin da shekaru suka tafi, Waɗancan da suka sassaka hotunan waɗancan suka rasu, aka manta da ilimi, jahilci ya fara bazuwa. Yace ubidat hazihil asnamu, sai aka dawo ana bauta waɗannan gumaka da aka sassaka, min dunillahi azza wa jalla, koma bayan Allah. Kama rawal Bukhari zalika fi kitabit tafsiri, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito haka a cikin kitabut tafsir, fi suratu Nuhin, a cikin suratu Nuh. Da ya zo yana fassara suratu Nuh sai kawo wannan kissa din. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Abbas ya ce saratul awthanu allati kanat fi qaumi Nuhin fil arabi ba'du an amma menene, amma wuddun kanat likalbin bidaumatil menene, jandal, jandal ko. Yace saratil awthanu, gumaka sun zamo, allati kanat fi qaumi Nuhin, wanda aka yi su a zamanin mutanen Annabi Nuhu, fil arabi, a cikin Larabawa, ba'adu, wanda aka yi su daga baya. Yace amma wuddun, amma wuddu da ya zo a cikin suratu Nuh, ina fata an fahimta, wuddan wala suwa'an ko wala ya gutha wa yaquqa wa nasra wa qad adallu kathira. Yace to ita wuddu kanat likalbi bini bidaumatil jandal, ta kasance daga kabilar Kalb. Akwai kabilar Kalb wanda suke Daumatil Jandal, sunan wani guri ne. Yace to su ne suke da gunki na wuddu. Ina fata an fahimci magana, an gane. Wa amma suwa'u, amma da aka ce abin nan suwa, kanat li Hudhailin, su kuma da kabilar Hudhail ne. Ina fata an fahimci magana. Mutanen Hudhail su suke da ainihin wato gunkin suwa. Wa amma Yaguthu, amma Yaguthu, gunkin Yaguthu, fakanat li Muradin, su kuma ga mutanen Murad. Summa li Bani Gutaifin ko, sannan kuma ga mutanen Bani Gutaif. Ina fata an fahimta. Bil Jurufi, a Juruf, inda Saba, a garin Saba'i. Wannan su ne mutanen da suke da wannan gunki na ainihin wato menene, Yaguth. Wa amma Ya'uqa, amma gunkin Ya'uq, fakanat li Hamdan, su kuma sun kasance ga mutanen Hamdan. Wa amma Nasru, amma gunkin Nasru, fakanat li Himyar, su kuma sun kasance ga mutanen Himyar, wata kabila ce su ma Himyar, su suke da wannan. Li ali Dhilkilabi, ga ma'abotan Dhilkilabi. Asma'u rijalin salihina. Asalin wannan wala ya uka wa ya gutha wa nasra wa kaza wa kaza wa kaza ɗin nan, ya ce sunayen mutane ne salihan bayi, min qaumi Nuhin, daga mutanen Annabi Nuhu. Jama'a, kuna fahimtar magana? Sunayen mutanen arziki ne, sai aka sassaƙa su aka ajiye da nufin kar a manta da tarihin su, kuma abu sai ya zama bauta. Kamar yadda yanzu aka ɗauki hoto ka ajiye da nufin kar ka manta da tarihin wannan mai hoton, kuma ƙarshe ka koma kana bauta mar. Yasa Annabi ya ce haramun ne kar ka ajiye. Nana Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa aminci da yarda, Allah ya ƙara mata aminci da yarda. Wata rana manzon Allah ya dawo daga tafiya. Nana Aisha da ta ji labarin Annabi na kan hanya, sai ta je ta siyo labulaye masu kyau da rigunan fulo masu kyau, sai ta zo sai ta rataya a ƙofar ɗaki, a wundan ɗakinta da ƙofar ɗakinta. Rigunan fulon kuma sai ta je ta saka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi yana isowa gida, da ya shigo tsakar gida, babu inda hankalinsa ya tafi sai kan ɗakin Nana Aisha. Nana Aisha har ta fara murna, tana ga yau mai gida ya dawo, duka hankalinsa ya bar kan sauran mata ya tafi kan hankalin kan ɗakinta. Dan Allah ba sai ta fara murna cewa ita ne ta ci biki ba? Ka san haka mata suke. Da haka tana ganin ita yanzu ita ne ta ci biki, dan haka ta danna sauran. Yanzu Annabi da ita ya damu, Allah Allah yake je ya shiga ɗakinta. Ashe shi ko manzon Allah ba wannan ba ne. Ashe ya ga labulaye ne ta saka su wanda akwai hoton tsuntsaye a jiki. Jama'a, kuna fahimtar magana? Shine Annabi yana zuwa bakin ƙofar ɗakin sai ya kama labulan sai ya fusgo shi, ya kama na bakin wundan ma ya fusgo shi, sai ya yayyaga shi, ya yayyaga shi, ya yayyaga shi, ya yayyaga shi, ya watsar da shi. Ya shiga ɗaki ya ɗauko fulon, ya cire rigar fulon, ya yayyaga ta, ya yayyaga ta, ya yayyaga ta, sai ya watsar da ita. Nana Aisha hankalinta ya tashi, sai ta fara kuka. Ya ce Aisha, ta ce na'am. Ya ce bari in gaya miki wani abu. Ya ce innal ladhina yusawwiruna hadhihi suwar, kin ga waɗanda suke zana waɗannan hotunan tsuntsaye, hotunan mutane, hotunan kaza, ta yake yu'azzabuna yawmal qiyama.
Za a azabtar da su a gobe kiyama a cikin wutar jahannama. Wa yuqalu lahum ahyu ma khalaqatum, kuma za a saka su a cikin wuta da waɗannan hotunan, a ce musu ku busa rai ga wannan hotunan da kuka zana. Wa ma hum binafikhina, kuma ba su isa su busa musu rai ba. Ma'ana in dai kun ga kun fita daga cikin wutan nan, to wannan tsuntsayen da wannan mutanen da kuka zana sai kun hura musu rai. Jama'a, zai yi wa ɗan adam ya hura wa hoto rai? To kenan ba za su taɓa fita daga cikin wutar ba kenan, tunda ba za su iya busa musu ran ba. To shine sai na Aisha ta tattara wannan yagaggun, sai ta tusa a cikin wata rigar fulo, sai ta ajiye manzan Allah, sai ta ga manzan Allah ya tasa kai. To sai malamai suka ce idan hoton ya fita daga surarsa, daga yanayinsa, ba za a gane kafa da kayi da kaza da kaza ba, wannan babu laifi. Amma in dai na nan a hoton ɗan adam, ko a hoton jaki, ko a hoton doki, ko a hoton tsuntsu, duka haramun ne mutum ya manna a cikin gidansa. Ba za mu faɗa muku abu ba sai karatu ya zo. Yanzu tun da karatu ya zo, sai ka je duka ɓalla wannan ilajimin ɗin, ka ce ya aka yi, ka ce yau Malam Albani ya mana karatu a cikin Asabu'ul Mubiqat, miyagun zunubai masu halakarwa guda bakwai. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wani ilajimin haramun ne jama'a, duk wani hoto da za a manna haramun ne. Jama'a, kun fahimci magana? Akwai tattaunawar malamai doguwa game da matsalar hoto jama'a, amma wallahi a takaicen takaitawa, manna hoto a ɗaki ko a falo wallahi tallahi bai yi daidai da sunnar manzan Allah ba. Amma suka ce hoton mashin ko hoton mota, na fata an fahimta, ko hoton waya ko wani zane na decoration na ado, duk wannan ba wanda ya hana. Amma duk abin da yake numfashi, tun daga kan ɗan adam har ƙwari, haramun ne a ga hotonsu a cikin ɗakinka. Haka za ku karɓi karatun fa. Ni ma haka nake karanta shi, ni ma kuma haka nake karɓar kayana, ba yadda na iya. Da haka kowa haka zai karɓe shi wallahi. Ka yi salati 10 ga annabi, ka ce Allah ya saka da alheri, ka tashi ka yi gaba. Amma haka karatu yake wallahi, canja shi saba wa Allah ne. Duk wata fatawa na yauwa, zanen furanni da bishiyoyi suka ce duk babu laifi, tunda ai ba sa fitar da numfashi. Amma tinkiya tana fitar da numfashi ko ba ta fitarwa? Ka aka su hoton Ka'aba, su hoton masallacin manzan Allah. Kai jama'a, hatta hoton Ka'aba da hoton masallacin Annabi ba ana ɗauka da hotunan jama'a yimu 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 haka a jiki ba? To ai wani hoton zaka ga ga dai alamun mutum, amma baka isa ka nuna ga ƙwayar idansa, ga bakinsa, ga waye ɗinsa ba. Haka ne ko ba haka ba? Suka ce babu laifi. Amma duk hoton Ka'abar da ya zumin ɗin hoton mutum, ko hoton masallacin Annabi da ya zumin ɗin hoton mutum, ya ga za ka iya nuna ido da baki da hanci da kunne, shi ma haramun ne kamar na shi a ɗaki. Jama'a, kuna fahimtar karatun da kyau? Wannan shine ka'idar musulunci jama'a. Dole ne sai mun gyara. Hakika abu ne wanda ɗan adam yana so, dama haka zuciya take. Duk abin da shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an kewaye aljanna da abin da zuciya ba ta so: karatun Qur'ani, nafilar dare, zuwa sallar asuba, zuwa jam'i, ina fata an fahimta, barin haramun da barin sabo, da barin shegantaka, da barin badala, da wannan aka kewaye Jannatul Firdausi. In ka ga mutum ya shiga aljanna, to sai ya bi waɗannan ka'idodin. Ita ko wutar jahannama huffat bishahawat wa shubuhat, an kewaye ta da sha'awa da shubuhohi. Sha'awar kalle-kalle, sha'awar ƙwallo, sha'awar kaza, sha'awar wane ne, sha'awar wasan banza, sha'awar badala, sha'awar iskanci, sha'awar cin haram, ko da sauran abubuwa na sha'awa-sha'awan duniya. To da ita aka kewaye wutar jahannama, in ji Annabi Muhammadu. Yasa lokacin da Allah ya tura mala'ika Jibrilu ya je ya ga aljanna, da ya dawo sai ya ce, ya Allah, wannan aljannar taka muna addu'a Allah shigar da mu ita, amma zai wahala mutane su iya shiga cikinta. Ya ne?
Na ce sako ne.
To.
Wai batun tunda maganar hoto. Kuma waɗanda suke ɗaukan hoto su ajiye su sai a kan fiskan wayarsu ko na 'ya'yansu ko nasu su da 'ya'yansu ko kuma wanda za a ɗauka a ajiye.
Allah ya ji kan Malam Ja'far, ya amsa magana dangane da hoton kan waya da hoton talabijin. Ina fata an fahimci magana.
Akwai bambanci tsakanin software ko abinda software ne. Yanzu misali, idan akwai hoto na a cikin wayan nan, yanzu idan ka ɓare wayar, za ka samu katin hoton? Ba za ka samu ba. Haka ne ko ba haka ba? Suka ce to wannan babu laifi idan mutum ya tara su akan waya yana ajiye da su, domin shi bai ɗauki asalin hakikanin hoto na zane. Hoton da za a manna ai yana ɗauke da ma'anar zanawa. Haka ne ko ba haka ba? Na kamar application na Alkur'ani, yanzu ba an ce shiga da Ƙur'ani ban ɗaki ba kyau ba? To amma yanzu idan kana da shi akan wayarka, idan ka shiga da wayar ban ɗaki, sai a ce ka shiga da Ƙur'ani ban ɗaki? Ban gane ko kun fahimta ba. Ba za a ce ka shiga da Ƙur'ani ban ɗaki ba. Ina fata an gane. Ah, to in ka ce mutumin da yake da hoton da software na Ƙur'ani a cikin wayarsa, in ya shiga da wayar ban ɗaki ya shiga da Ƙur'ani ban ɗaki, to duk alarmomin Najeriya in za su shiga ban ɗaki sai su cire kawunansu. Ko ba haka ba ne? Duk alarmomin Najeriya, duk wanda zai shiga ban ɗaki sai ya cire kan ya ajiye a falo. Har da na Saudiya su Mahirin Mu'aikili, in ka fito sai ka ɗauka ka dasa, tunda ai Ƙur'anin a cikin me yake? To haka kuma Ƙur'anin a cikin software yake, ba Ƙur'ani ne na zahiri ba. Jama'a, kuna fahimtar maganar? To haka kuma yake hoton da yake a manne, ai hoto ne na zahiri, amma wanda yake kan waya software ne, ba hoto ne na zahiri ba. Hannu ka yago na jikin gini, haka za ka sa hannu ka fito da na cikin waya? To wannan shine bambancin su. Jama'a, kuna fahimtar magana? Na'am.
Masu rubuta kuma a jikin, masu rubuta misali aya a jikin bango haka.
To rubuta aya a jikin bango, malamai suka ce mutum ya taka tsantsan idan gurin, yanzu misali nan masallaci sai aka kewaye da ayoyin Alkur'ani, babu laifi. Suka ce babu laifi saboda guri ne wanda dama an keɓe shi ne don menene? Don ibada. Amma duk gurin da zai iya ɗaukar wasu abubuwa saɓanin ibada, to gaskiya a yi taka tsantsan wajen rubuta Ƙur'ani a gurin. Jama'a, kuna fahimtar magana? A yi taka tsantsan. Amma gurin da dama an keɓe shi ne don ibada, dan an rubuta Ƙur'ani a jiki, yasa in ka je masallacin Annabi za ka gaba ɗaya ginin ta ciki ayoyin Alƙur'ani ne a rubuce ta ko ta ina, har da hadisan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. In ka je Ka'aba, abin da za ka yi ta gani kenan, saboda guri ne wanda dama an keɓance shi don ibada ne zalla. Amma goshin gidana da goshin gidanka ai ba don ibada zalla aka gina shi ba, ko? Akwai abubuwa da yawa da za su dinga bujurowa abun. To kaga rubuta Qur'ani a jikin wannan zai iya haifarwa zuwa ga wulakanta wannan ayar. Haka ne ko ba haka ba? To su malamai suna cewa a yi taka tsantsan gaskiya. Wallahu a'lam. Amin, amin. Ina ne program ne? Ina so mu tsaya a program ne, sai mu tsaya. Falamma halaku ko auha shaytanu, haka ne ko? Lokacin da suka halaka sai shaydan ya musu ainihin wato wahayi ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna a ansaban, wato su kafa waɗannan mutane a majalisunsu inda suke zama, sai su kakkafa hotuna ko kuma gumakan waɗannan mutane ɗin. Wasammuha bi asma'ihim, su dinga kiransu da ainihin wato sunayensu. Fa fa'alu, sai ku suka aikata haka. Falam tu'bad hatta idza halaka ula'ika, amma a lokacin an kafa ba a fara bauta musu ba har sanda waɗannan suka halaka. Ina fata an fahimta. Wa menene? Wata nasakhal ilmu ko, har sanda ilimi ya fara shafewa a cikin mutane, aka fara ainihin wato mantawa da ilimi, ubidat, sai kuma aka dawo ana ainihin wato bautawa waɗannan ainihin wato abin nan ɗin. Ina fata an fahimci magana. Waɗannan hotuna da waɗannan gumaka da aka sassaka. Wannan hadisi ko wannan magana Imam Bukhari ya fitar da ita a cikin kitabut tafsir, babi da yake magana akan wa wuddan wala suwa'a wala yagutha wala wa ya'uqa wa nasra. Karkashin wannan ayar ya kawo wannan dogon hadisi na Abdullahi dan Abbas cewa ga yadda aka fara bautar gumaka a zamanin ainihin wato Annabi Nuhu, bayan wasu mutane sun tafi aka zo aka dinga zana hotunansu da ainihin wato mutum mutuminsu, abu kamar wasa, an basu a matsayin tarihi, daga baya kuma aka dawo ana bauta musu. Ina fata an gane. To don haka za mu tashi na wa ma'ana tanassakal ilmu, ai a ilmu tilka suwar ko bi khususiha, wato ilimin waɗannan, sanin meye dalilin da yasa aka kafa waɗannan surorin. Da su waɗanda suka mutu sun kafa su a matsayin tarihi, su kuma waɗanda suka zo daga batun da ba su san meye dalilin da yasa aka kafa su ba, sai suka fara menene?
Bauta musu, suna nuna ai wannan su ne allolin da iyayenmu suka bautawa. Da ba kun fahimci magana? Yanzu kamar kai ne ko shi ne, sai ya bar hoton kakansa a falon shi, ɗanka sai ya tashi, da ya tashi sai shaidan ya zo masa a kwakwalwarsa cewa ai wannan hoton da babanka ya manna ya mutu ya bari shine ubangijin babanka. Da Allah zai bauta masa hima ko ba zai bauta masa ba? To abin da ya faru kenan da mutanen Annabi Nuhu. Sun sassaka waɗannan mutane, asalin su mutanen kirki ne, sai aka sassaka hotonsu don tarihi. Da su wanda suka sassaka suka mutu, ‘'ya'yansu da jikokinsu da suka taso da suka ga waɗannan sassaƙe-sassaƙen, sai suka ce wala Allah waɗannan su ne allolin iyayenmu. Kaga su ba san su aka yi ba, ba su ma sani ba. To amma wannan he zama sila, ina fata an fahimta. To kaga in ko zai zama sila, to me ya amfanin kuma a ci gaba da yin sa? Don haka sai Annabi ya haramta, ya hana. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Wallahi wannan littafi akwai alheri da yawa a cikinsa jama'a, sai mun nutsu. Yanzu wannan kabira ɗaya ce daga cikin kabira, ko rabin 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 ta ba mu yi ba. Za mu zo mu ji nau'ukan shirka da yadda take, da hukuncin shirka, da bala'in shirka, da mafita game da abunan shirka da shauransu. Duk za mu zo mu ji idan kuka bi mu a hankali, in Allah ya yarda. Muna addu'a da mu da ku Allah ba mu tara mu cikin ladan. Kafin na rufe mu yi addu'a, akwai Alhaji Husaini Dan Kwara, ya so zuwa karatun nan, to amma an masa rashi. Akwai wani baban wani direban sa, ina jin ko a nan wajen kudu kudun nan ne, Allah ya masa rasuwa. So sun kama hanya sun tafi domin zuwa su je su yi musu ta'aziyya da sauran jajantawa. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa in tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ko Allah tara mu cikin ladan. Wanda muke kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ko Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiq, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Amin.